A sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa. Allah sarki, Allah sarki.
Mummunar ɗabi'an nan ta maɗigo ta shiga cikin ƙasa mai tsarki ta Saudiyya, kuma babu waɗanda suke aikata wannan mummunan al'amari a ƙasar in ba Hausawanmu ba. Shin kin san alamomin mace 'yar maɗigo kuwa?
Sai wasa. Yaro da goruba sai nasa.
Jaridar Hausa Trust ta tattauna da wata hajiya mazaunar garin Saudiyya, wacce ta bayyana mana cewa tabbas akwai matanmu Hausawa a cikin wannan ƙasa waɗanda suke aikata wannan mummunan al'amari. Akwai kuma waɗanda ba abin da suke yi a garin in ba neman halaliyarsu ba. Akwai alamu da yawa da zai nuna miki wacce take irin wannan mummunan al'amari. Ya ke ‘yar uwa, ki guji duk wata ƙawa da za ta dinga yabon wasu sassan jikinki. Sannan ki guji duk wata ƙawa da za ta dinga kunna miki bidiyon batsa. Har ila yau ki guji duk wata ƙawa da za ta dinga nuna miki hotunan batsa. Sannan ki guji duk wacce za ta dinga tura miki hotunan surar jikinta ta shafin WhatsApp.
Sai wasa. Yaro da goruba sai nasa.
Hakika wannan wata jaraba ce da mata suka ɗora wa kansu. Shin kina mace wacce za a kira ki da uwa, ta yaya za ki fara aikata wannan mummunan abu haka? Shin wace tarbiyya muke tunanin za mu ɗora yaranmu masu tasowa a kai nan gaba? Shin mun taɓa zama mun yi tunanin wace irin ƙalubalen rayuwa za mu fuskanta ta dalilin wannan aika-aikar? Tabbas duk wacce ta samu kanta cikin irin wannan rayuwa ta haɗu da jarabawa matuƙa. Haka ana cutar da iyayen yara ta jefa yaransu cikin wannan ɗabi'a ba tare da saninsu ba, bayan sun riga sun ba su ingantacciyar tarbiyya daga gida. Wasu yaran kan jefa kansu da kansu ba tare da wani ya tilasta musu ba.
Sai wasa. Yaro da goruba sai nasa.
Mu sani a duk lokacin da muka kauce faɗin Allah, dole mu haɗu da dana sani. Mu sani wannan ɗabi'a tana iya haifar mana da matsaloli kala-kala, kama daga gangar jiki har zuwa ƙwaƙwalwa. Me yasa ba za mu bi hanyar da ta dace ba don samun biyan buƙatarmu? Ko yarinya budurwa aka samu da wannan ɗabi'a bai dace da ita ba kasancewarta mace da za a kira ta da uwa wata rana, balle macen da ke da igiyar aure a kanta. Ya salam, wallahi mata mu ji tsoron Allah, saboda mu ne ƙashin bayan gyara al'umma. Shin ba ma tuna makomarmu ne? Wace hujja muke da ita da za mu bayar bayan mutuwanmu muna aikata wannan mummunar ɗabi'a ta maɗigo? Wallahi haramcinta mai girma ne.
Sai wasa. Yaro da goruba sai nasa.
Saboda haka iyaye mata mu kula da mutanen da yaranmu ke mu'amala da su, ko a gida ko a makaranta. Mu zama masu matuƙar sa ido ga yaranmu wajen tafiyar da rayuwarsu ta yau da kullum. Haka iyaye maza su taimaka gurin ganin tarbiyyar yaransu bata gurɓace ba ta dalilin wasu ɓata gari. A ƙarshe mu sani cewar dawwama a cikin wannan ɗabi'a ta maɗigo tana haifar da cuta a mahaifa a gaban mace wanda baya jin magani, sannan yana haifar da cutar mantuwa da taɓuwar ƙwaƙwalwa, yana haifar da mutuwar wulaƙanci ga duk mai yinta. Ina kira ga iyaye maza da mata akan kulawa da tarbiyyar yara da Allah ya ba da amanarsu, zai kuma tambaye su a ranar gobe kiyama. Mu ji tsoron Allah.